Da labaran barka da asuba.
Tsohon shugaban ƙasa ya buƙaci Tinubu ya haƙura da neman mulki a na biyu a kakar 2027. Gwamnan jihar Abia ya musanta cewa ya fice daga jam'iyyar Labour. Manoma sun ce suna cikin fargaba gabanin faduwar damuna bana, yayin da 'yan tada kayar baya suka kai hare-hare a sassan jihar Borno. A ƙetare kuwa, Trump ya bayyana shakku a kan Putin bayan tattaunawa da Zelensky. Dole sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako, 29 ga watan Shawwal shekara 46 bayan hijirar fiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 27 ga watan Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Shahararren fim ɗin nan na masana'antar Kannywood Mai Martaba, wanda Prince Aboki ya ba da umarni, ya kasance a cikin fitattun fina-finai wanda suka zama gawatattu da aka yi su da harsuna Najeriya, wanda kuma Mai Martaba din yana cikin wanda zai iya samun kambun gasar nan ta AMVCA ta bana. Ana iya nuna goyon baya ga fim din Mai Martaba domin ya ɗauki wannan kambu ta hanyar kaɗa ƙuri'a guda 100 a lokaci guda, babu kuma wani kuɗi da ake caza domin kaɗa ƙuri'ar. Kawai a ziyarci www.africamagic.tv/AMVCA domin a kaɗa ƙuri'a, haɗa hannu tare domin a tabbatar da kawo wannan kambu gida. Yanzu kuwa sai cikakkun labaran na barka da asuba. Suna na Nura Haruna Mudi. Tsohon mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan harkokin siyasa Hakim Baba Ahmad ya shawarci shugaban ƙasar akan ya sake nazari akan ƙudurinsa na neman wa'adi na biyu na shugabancin Najeriya a kakar 2027. A wata zantawa da sashen Hausa, Hakim Baba Ahmad ya bayyana cewa shawarar ta biyo bayan yadda gwamnatin ta gaza wajen taɓuka abin a zo a gani. A cewar sa dai, idan har shugaban ƙasar yana son ci gaban Najeriya, to kamata ya janye daga neman wa'adi na biyu na mulkin ƙasar nan. Ya kuma ƙara da cewa ya yi murabus ne da kan mukaminsa saboda gwamnatin ta yi watsi da dukkan shawarwari da yake bayarwa kuma tana kaucewa kan turbar da ta dace.
To ya ce mutum Najeriya, 'yan Najeriya, kun gani nan, na shugaban ƙasa, ina da iko a ƙarƙashin kundin mulki in ƙara shekara 4, to ba zan yi ba. Daga nan zuwa 2027 zan nemi 'yan Najeriya daga ko'ina, mutanen kirki wanda zan ce musu ga amanar Najeriya. Inda gaske.
To Hakim Baba Ahmad kenan, tsohon mai baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawara akan harkokin siyasa. Gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori ya bai halarci taron ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC da aka gudana a Abuja da wanda ya gabata ba. An shirya taron ne domin tarbar sababbin 'yan jam'iyyar APC da suka sauya sheka, amma kuma gwamna Sharif ɗin, wanda kwanan nan ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC, bai halarci wurin taron ba. Gwamnan na jihar Delta, wanda ya lashe zaɓen shekarar 2023 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ba tare da bayyana dalilai ba. Shi dai da wato shi da tsohon gwamnan jihar Ifeanyi Okowa da kuma shugaban jam'iyyar PDP da sauran shugabanni sun bayyana cewa sun fice daga jam'iyyar PDP sun kuma haɗe da jam'iyyar APC domin ci gaban jihar su ta Delta mai arzikin man fetur a Najeriya. A hannu guda kuwa, gwamnan jihar Abia Alex Otti ya musanta rahotanni da ake yaɗawa cewa yana shirin sauya sheka daga jam'iyyar Labour zuwa jam'iyyar APC. A wata sanarwa da mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin yaɗa labarai Fandin Okoma ya fitar a jiya, an bayyana cewar dai babu wata ganawa da aka gudanar da niyyar gwamnan na jihar Abia zai sauya sheka, musamman ma ya sabanin yadda ake rawaito cewa ya gana da gwamnan Hope Uzodinma na jihar Imo akan wani shiri na sauya sheka. Rahotanni sun bayyana cewa dai taron majalisar tattalin arzikin ta ƙasa da aka gudanar ranar Alhamis ta gabata, gwamna Oti da waɗansu takwarorinsa sun halarci bikin zagayowar haihuwar 'ya'yan tagwayen gwamna Uzodinma, wanda taron ya kasance na zumunci ba na siyasa ba.
To a ɓangaren tsaro ko, waɗansu da ake zargin mayaƙan ƙungiyar tada ƙayar baya ne sun kashe 'yan banga guda biyu da waɗansu mutane guda 10 da suka je neman itace a daji na Boko da ke ƙaramar hukumar Gwoza can jihar Borno. Sarkin Gwoza dai, Alhaji Muhammad Shehu Tunta, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya bayyana cewar 'yan banga da suka haɗar da 'yan JTF su ne suka faɗa tarkon 'yan ta'adda akan hanyar su ta tabbatar da ganin sun samo itace, yayin da kuma 'yan bangar su ƙoƙarin tabbatar da tsaro. Sarkin ya bayyana cewa sauran mutane guda 10 su ma waɗanda suka sun kasance ne sun fita neman itace cikin daji domin yin girki. Ya ƙara da cewa zuwa damana, zuwa karatowar damana, yana ci gaba da zama abin fargaba a zukatansu, yayin da farmakin 'yan ta'adda ke ƙara yawa a cikin al'umma. Rahotanni sun bayyana cewa waɗansu 'yan bindiga sun sace fasinjoji da suke tafiya a cikin motoci guda biyu a ƙauyen Ilayen da ke ƙaramar hukumar Isanlu a cikin jihar Kwara. Wannan farmaki ya zo ne dai ƙasa da mako guda bayan makamancin wannan hari da aka fuskanta kusa da Obbo a ƙaramar hukumar Ekiti, inda aka sace matafiya guda bakwai daga Abuja zuwa Ofa. Wannan sabon hari dai ya faru ne da ƙarfe 5:45 na yammaci a ranar Juma'a, inda 'yan bindiga suka tare hanya suka kuma tsayar da motoci, sannan suka tilasta fasinjojin afkawa cikin daji. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar ta Kwara, SP Adetoun Ejire Adeyemi, ya tabbatar da faruwa al'amarin a cikin wata sanarwa da aka fitar da yammacin jiya Asabar. To ana shan labaran dai da ganin mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Zazzabin cizon sauro na ci gaba da kasancewa babban ƙalubale ga lafiyar jama'a a Najeriya, musamman a jihar Kano inda cutar ke yaɗuwa tsawon shekaru. Duk da irin matakai da ake ɗauka dai, wannan cuta mai yaɗuwa ta hanyar sauro na ci gaba da kashe rayuka da kuma haddasa cunkoso a cibiyoyin kiwon lafiya. Yayin da duniya ke bikin ranar malaria ta shekarar 2025, rahoton na musamman na wannan mako yayin nazari akan illolin cutar tare da neman hanyoyin da za a bi domin magance ta. Ga Abdulrahman Balarabe Isa da ci gaban rahoton.
Mutane da dama ba sa ɗaukar cutar zazzaɓin cizon sauro a matsayin wata babbar barazana saboda yadda ta riga ta zama ruwan dare. Sai dai ba haka lamarin yake ba ga irin su dattijo Malam Muhammadu Husaini, wanda ya rasa jikokinsa guda biyu da kuma 'yarsa guda sakamakon mummunan harin zazzaɓin cizon sauro.
Na kai kamar kusan shekara 3 ina fama da wannan, da iyali na, ni da jikokina da iyalin gidana. Akwai wanda ma suka rasu dalilin wannan cuta. Akwai jikokina guda biyu, akwai wata 'yata guda ɗaya.
Yayin da Malam Muhammadu Husaini ke ci gaba da jimamin rashe-rashen da ya yi, Asiya Muhammad, wacce ta kusa rasa ran ta sakamakon ciwon zazzaɓin cizon sauro mai tsanani, ta bayyana yadda cutar ke ta'azzara cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har da kai ga halaka ko kuma wani lahani na dindindin.
Gaskiya malaria ta taba ni sosai, saboda a yanzu ma ina cikin zazzaɓin ne. A wani lokacin ma takan jawo a rasa rai. To ana buƙatar mutane su tabbatar sun kiyaye, saboda gaskiya wannan ciwo ne da yake buƙatar kulawa mai kyau.
Jihar Kano, ɗaya daga cikin jihohin da suka fi yawan jama'a a Najeriya, na fama da matsalar shara da rashin tsafta, wadda hakan ke baiwa ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauro Plasmodium falciparum, wacce ita ce mafi haɗari kuma mafi yaɗuwa a arewacin Najeriya, damar hayayyafa. Sabbin bayanai da ke fitowa cikin wani bincike da aka gudanar haɗin gwiwa da ma'aikatar lafiya ta jihar Kano sun nuna cewa zazzaɓin cizon sauro na da hannu wajen yawan ziyarar da marasa lafiya ke kaiwa asibitoci da kuma kwantar da su a jihar. A shekarar 2024 jihar Kano ta samu fiye da kaso miliyan 4 na masu fama da zazzaɓin cizon sauro, inda yara 'yan ƙasa da shekara 5 da mata masu juna biyu suka fi fuskantar barazanar cutar. Sannan yaɗuwar cutar a tsakanin mazauna jihar ya kai kimanin kaso 40 cikin 100. Wani likita daga sashen kula da lafiyar iyali na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Muhammad Lukman, ya yi gargaɗin cewa yaɗuwar zazzaɓin cizon sauro ka iya zama barazana ga muhimman sassa na jiki irin su ƙwaƙwalwa, hanta, koda da kuma huhu.
Cututtukan da tafi kai mutane har ga mutuwa, to malaria tana kan gaba a Najeriya. Severe malaria za ta iya lalata huhu har zuwa konewar jini, har koda ya narke, ko kuma har dasa ƙwaƙwalwa, yaro ko babba sai ta jijjiga. Wanda suka fi yiwuwan kamuwa da cutar malaria, waɗanda suke da ƙarancin garkuwar jiki, musamman yara ƙanana wanda ba su kai shekara 5 ba, da kuma mata masu juna biyu. Haka zalika waɗanda suke da ciwon suga, mai cutar kanjamau, ko kuma wanda yake shan wasu magunguna wanda suke rage garkuwar jiki.
Dr. Lukman ya kara da cewa nau'in zazzaɓin cizon sauro mai tsanani yana da haɗari matuƙa kuma na iya haifar da lahani ko rasa rai idan ba a yi gaggawar magani ba.
A cewar sa, rigakafi shine hanya mafi tasiri wajen daƙile yaɗuwa da tasirin cutar, inda ya shawarci mutane su ga tsaftace mahallansu, amfani da gidan sauro mai magani, feshi da magungunan kwari, da kuma yin gaggawar zuwa asibiti domin gano ko mara lafiya ya kamu da cutar. Sai dai shugaban wata ƙungiya mai rajin tabbatar da tsantseni wajen kula da lafiyar mata masu juna biyu, jarirai da kuma ƙananan yara, Amka Salisu Yusuf, ya ce idan aka yi la'akari da yadda yanayin muhalli ke kasancewa, akwai buƙatar ƙarin ƙoƙari daga gwamnati da ma jama'a domin daƙile yaɗuwar cutar.
Muka duba da a jihar Kano, za ka ga duk da magariba ko da yamma ana fesa wani hayaki, ko dai a mota ko kuma ka ga mutum ya rataye kamar jaka a bayansa ana zuzzuba. To tun a wannan lokacin za ka ga an ɗauko hanyar, amma yanzu duk ba a wannan. Ƙasashen da suka yi yaƙi da cizon sauro suka magance shi, yanzu magana ma ake ba su ma da sauran. To mu ma me zai sa ba za mu yi wannan ba?
Ko da yake an fara ƙoƙarin rigakafin zazzaɓin cizon sauro, wanda hakan na da kyau, sai dai likitan ya bayyana cewa har yanzu shirin na matakin gwaji ne, kuma binciken da Arewa Rediyo ta gudanar ya nuna cewa har yanzu Kano ba ta samu ko ɗigon rigakafin ba. Yayin wani taron zagayewar ranar yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro ta duniya ta shekarar 2025, kwamishinan lafiya na Kano Dr. Abubakar Labaran Yusuf ya ce an raba rigakafin a jihohin Kebbi da kuma Bayelsa, inda ya ce ta yiwu sai an kammala gwajin za a kawo su nan Kano. Dr. Labaran ya kara da cewa fiye da mutane miliyan 4 ne suka nemi magani a asibitocin jihar Kano saboda zazzaɓin cizon sauro a bara, inda aka yi wa mutane miliyan 3,153,000 magani, yayin da aka rasa rayuka guda 58. Ya lissafa wasu daga cikin matakan da gwamnatin Kano ta ɗauka wajen daƙile yaɗuwar cutar.
Shekarar da ta gabata mun samu mutum miliyan 4,100,000 wanda suka ziyarci asibiti dalilin cuta ta zazzaɓin cizon sauro. Daga ciki mutum 3,152,833 an yi musu magani. Sai dai abin takaici, mutum 58 sun rasu a dalilin cutar malaria. Kaɗan daga cikin abubuwan da muka yi shine siye da rabar da magungunan su wannan cuta ta malaria 1,565,000 wanda aka rabar da waɗannan magunguna a waɗannan asibitoci.
Sakamakon yanayi, ƙarancin samun kayan rigakafi da kuma rashin isasshen wayar da kai, zazzaɓin cizon sauro na ci gaba da kasancewa babbar barazana ta kiwon lafiya a Kano, lamarin da ke ƙara buƙatar gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da su ɗauki matakan dindindin domin shawo kan matsalar.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a shafa dai ana tare da labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Radio a zangon FM. Labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana shakku akan niyyar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin na amincewa da yarjejeniyar zaman lafiya bayan ganawa da ya da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky kafin a yi jana'izar Paparoma Francis. Zelensky din ya bayyana cewa sun tattauna batun samun dakatar da yaƙi ba tare da wani sharaɗi ba, yana mai fatan wannan ganawa za ta haifar da sakamako mai kyau daga wata ganawa da ke cike da alamar tarihi. Wannan dai shine karo na farko da shugabannin biyu suka gana tun bayan rikicin. Hotuna da shugaban Ukraine ya fitar dai sun wato nuna Trump da Zelensky din suna fuskantar juna cikin zurfin tattaunawa, yayin da akwatin da katako na Paparoma ke gabansu wato kafin a binne.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Wasu kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama na Najeriya, musamman ma Air Peace, sun bayyana yadda yajin aikin ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta ƙasa NIMET ya yi mummunan tasiri ga ayyukansu. An gano cewa kamfanin Air Peace ɗin da yana iya rasa kusan dala miliyan 1 saboda dakatar da ayyukan jiragensa sakamakon yajin aikin ma'aikatan. Wani jami'in kamfanin da ya nemi a saka ya sunansa saboda rashin izinin magana ya bayyana cewa asarar kuɗin da suka yi ta kasance mai girma matuƙa.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta doke Real Madrid da ci 3-2 bayan ƙarin lokaci a wasan ƙarshe na Copa del Rey na shekarar 2025 da aka fafata a daren jiya Asabar. Wannan shine kofin farko da mai horaswa Henske ya lashe a ƙungiyar, kuma ya ƙara wa Barcelona tarihin lashe kofin karo na 32 a ajin wato a Ingila kuwa, ƙungiyar Crystal Palace ta kai wasan Ƙarshe na FA a karan farko a cikin shekaru 9 bayan da Ismaila Sarr ya zira kwallaye biyu tare da wata ƙwallo mai ƙarfi daga ɗan wasa Eberechi Eze, wanda ta kammala wasan da ci 3-0, inda ta doke Aston Villa a Wembley. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanin su. Tun da farko an ji cewa tsohon hadimin shugaban ƙasa Tinubu, Hakim Baba Ahmad, ya bayyana ya buƙaci Tinubu ya haƙura da neman mulki wa'adi na biyu a kakar 2027. Gwamnan jihar Abia ya musanta rahotannin cewa ya fice daga jam'iyyar Labour tare da komawa APC. Manoma sun bayyana fargaba gabanin faduwar damunar bana yayin da 'yan ta'adda ke ƙara sabunta hare a sassan jihar Borno. A ƙetare, Trump ya bayyana shakku kan Putin bayan tattaunawa da Zelensky. Duk wanda ya bi kwaɗo a hankali zai kai shi ruwa. Duk wanda ya bi kwaɗo a hankali zai kai shi ruwa, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa mana na'ura. Shahararren fim ɗin nan na masana'antar Kannywood wanda Prince Aboki ya bada umarni, wato Mai Martaba, ya kasance a cikin fitattun fina-finai da suka zama gawurtattu da ka iya lashe kambu na shekarar 2025 na AMVCA wanda aka yi su da harsunan gida. Ana iya nuna goyon baya kan fim ɗin nan Mai Martaba domin ya lashe wannan kambu ta hanyar kaɗa ƙuri'a su 100, kuma ba wani kuɗi ake caji ba. Kawai a ziyarci www.africamagic.tv/ambca domin a kaɗa ƙuri'a. Mu haɗa hannu tare domin kawo wannan kambu. Suna na Nura Haruna Mudi.